شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا.
Hudubobin Juma'a.
شكرا يا رب، يا منزل.
Allah ya kalubalance su da ɗaya daga cikin rundunoninsa, don yana da rundunonin da yawa. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu.
شكرا يا رب.
Daga mimbarin Apo
منزل القرآن يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب.
zuwa duniya.
Ta ga Allah Maɗaukakin Sarki, muna gode mishi, muna neman taimakon shi, muna neman kariya daga gare shi akan sharrace-sharracen da ke cikin zukatanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shiryar da shi, babu mai ɓad da shi. Wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara mishi ɓata, ba ka samun wani makusanci, ballantana mai kawo agaji da zai agaza masa ya shiryar da shi. Mun yadda cewa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin haɗaka. Zukatanmu sun amince da haka, bakunanmu na bayyana shaida akan haka, gabanmu na daɗa tabbatar da haka a aikace. Mun kuma yadda cewa Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallama ɗan aiken Allah ne, cikamakin annabawa. Allah ya aiko shi da shiriya da addinin gaskiya domin ya ɗora shi akan dukkan addinai, ko da a ce kafirai da munafukai da algungumai da marasa gaskiya ba su so haka ba. ‘Yan uwa, yau za mu yi magana ne akan umarni da kyakkyawan aiki da hana mummunan aiki. Ba don komai ba, saboda yanayin da muke ciki yanayi ne na kaico, yanayi ne na ni'yasu, yanayi ne wanda duk mai hankali ba zai so a ce yankin da yake rayuwa ko ƙasar da yake ciki ya shiga wannan yanayi ba. Da farko dai muna gode wa Allah da ya ceto mana yaran da aka yi garkuwa da su, 'yan makaranta na makarantar Kankara. Mun gode wa Allah da ya sa aka cece su. Sannan kuma muna daɗa gayawa duk masu sauraronmu cewa idan kura ta yi sabon takalmi, kaga jeji zai sha taku, ko ba haka ba? Idan ya zamana cewa yanayin da muke ciki ɗin ba abin farin ciki ba ne, ba abu ne wanda muke so ba, to dole kowa ya ba da gudunmawa ta ƙoƙarin canja yanayi. Ya za mu yi mu canja wannan yanayi? Dole ne sai mun yi wato abubuwa da dama za mu yi. Da yawa daga cikinmu sukan ce mu yi addu'a, wannan kuma magana ce mai kyau. Amma ita addu'a kaɗai ba ta isarwa.
Sai an ƙara da wani abin da zai sa addu'ar ta yi aiki. Idan kana da iko akan mutum, misali kana da ɗa, sai kaga ya fara ɗauke-ɗauke, yanzu me za ka masa? Addu'a za ka masa, ko kuwa hana shi ɗauke-ɗauken za ka yi tukun ta hanyar ka yi masa nasiha, in ta kama ma ka zare masa ido, ko kuwa wanne za ka yi, ko kuwa haɗa biyun za ka yi? Ina kyautata zaton in kana da imani kuma kana da wayo, haɗa biyun za ka yi. Ka yi iya ƙoƙarinka wajen gaya mishi, sannan kuma ka roƙi Allah ya gyara shi. Haka ne ko ba haka ba? Ashe kenan mu zauna kawai muna addu'a ba tare da mun canja yanayinmu ba, wauta ne. Huzaifa ɗan Yaman sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Al'imamu Tirmidhi ya rawaito hadisi da sanadinsa zuwa ga Huzaifa ɗan Yaman. Huzaifa ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannun shi. Wa kenan? Allah. Manzon Allah ya ce ya rantse da Allah, la ta'murunna bil ma'rufi, wallahi dole ku dinga umarni da kyakkyawan aiki, wala tanhawunna anil munkari, kuma dole ku hana mummunan aiki. Aw la yushakanna Allahu an yab'atha alaikum iqaban min indihi, ko kuma Allah yana gab da ya aiko muku da bala'i daga gare shi. Thumma tad'unahu, sannan ya ku dinga roƙon shi, fala yustajabu lakum, amma ba za a ansa muku ba. In ka ga yanayin da muke ciki yayi kama da wannan bala'i. In ya zo, in muka roƙi Allah, sai ka ga kuma wani ya ƙara zuwa, sai ka ga wanda ya fi shi, sai ka ga me yasa? Saboda azaba ce daga wajen Allah. Akan me? Akan ba ma umarni da kyakkyawan aiki, ba ma hana mummunan aiki. Za ka iya cewa da ni duk wa'azin nan da kuke yi, to wa'azin da muke zaɓen wanda za mu wa wa'azi? Babban ciwon Najeriya shi muke wa wa'azin ne? Me babban ciwon Najeriya ne? Corruption. Kuma mun ƙi mu wa'azi a kan shi. Muna ji muna gani ana kwashe kuɗin ƙasa, kuɗin da za a yi faɗa da 'yan bindiga da 'yan Boko Haram, sai a tattare su, sai ka amma sai mu yi shiru, ba ma cewa komai. Muna ganin 'ya'yanmu suna lalacewa, ba ma musu wa'azi, ba ma magana akan lalacewar 'ya'yanmu, har suka gai suna ɗaukan makami suna kakkashe mu. In muna wa'azi, ina kyautata zaton in muna umarni da kyakkyawan aiki yadda ya kamata, yaran nan ba za su zama taurararru haka ba. Kuma har ma ka ji an ce yau garkuwa da mutane ta zama sana'a. Allah ya sauke. Hana mummunan aiki da umarni da kyakkyawan aiki wani ɓangare ne na wannan imani da kake da shi. Sallah da azumi su kaɗai ba za su tsare mana imanin nan ba, sai an haɗa da yin umarni da kyakkyawan aiki da hana mummunan aiki. In baka gane maganan ba, in ce maka mana, ai muna so mu ce mun fi kowa. Ko ba kai ba ne ka kalli wani ka ce mar arnan banza, me kake nufi? Ba kana nufin kafin shi ba?
Yanzu dan Allah muna iya ɗaga idanmu mu faɗi wannan kalma a gaban wani? Mu da muke kashe kawunanmu, mu ne banza ko waɗanda suke zaune lafiya? Mu da muke tsaron ƙasa gaba ɗaya yana hannunmu, amma ba mu iya hana kanmu kashe kanmu ba. Ai da muna da kunya ma, ko kallon mutanen ƙasar nan ba za mu iya ba wallahi. Ba maganar wai mu yi magana ba ne, mu buɗe idonmu ma mu haɗa ido da ɗan Najeriya, in muna da kunya ba za mu yi ba. Mu gaya wa kanmu gaskiya. Saboda haka in muna so mu zama al'ummar da take da daraja, to sai mun dubi mai Allah ya ce akan al'umma mai daraja. Ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, ku ne mafi alherin al'umma da aka fitar wa mutane. Yanzu kai ɗan ta'adda ya zo da bindiga bayan ya sace yayarka kuma ya ce mu ne mafi, ai ba zai iya ƙarasawa ba. Ta ina ya zama alheri? Ta ina za ku zama alheri idan ya kasance kuna kashe kawunanku, kuna garkuwa da kawunanku? Al'ummar da za a ce yaro wanda bai kai shekara 20 ba ya je makaranta an sace shi, an sa shi yin tafiya cikin dare na awa 10, kai ka san ba ta cikin hayyacinta. Wannan al'ummar ba ta cikin hayyacinta, kuma idan bata canja ba, wallahi azim ba za ta ga mai kyau ba. Da Allah ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi, sai yayi qualifying, sai ya gyara, sai ya bayyana matsayin da zai sa ku zama haka. Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari. Ku yi umarni da kyakkyawan aiki kuma ku hana, kuna umarni da kyakkyawan aiki kuna hana mummuna. Idan ba mu fara hana 'yan bindiga sakat a cikinmu ba, to mu ba al'umma ce ma wayayya wacce ta zauna ta dace ta rayu a wannan zamanin ba. Wannan yana cikin Alkur'ani, Sura ta 3, aya ta 110. Wannan kuma shine tushen al'umma musulma, shi ake kira tsarin da'awa, ya zama kuna hana mummunan aiki, kuna umarni da kyakkyawan aiki. Kuma dole ne a samu wasu daga cikinku suna yin wannan aiki. Shi yasa aka ce waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi. A samu al'umma daga cikinku wacce take kira zuwa ga alheri. Kashe mutane ba alheri ba ne, garkuwa da mutane ba alheri ba ne, kwashe kuɗin ƙasa ba alheri ba ne. A ɗora ka akan aiki na hana tashin hankali a ƙasa da kashe mutane da garkuwa da mutane, ka zauna kawai kai ta cin kuɗi, ba alheri ba ne. Ka tashi kai aikinka shine alheri. Sai malamai sun fara faɗawa mutane haka, sannan tukun za a ce mu ne khairu ummati. Amma al'ummar da za a zo a sace ku, a kashe ku, a yi muku fyaɗe, a muku komai, kuma sai malamanku su zo, hai kun sani wato zunubinku ne ya jawo. A zunubinmu mu kadai? Shi mai kwashe kuɗin ƙasa baka je ka gaya masa zunubinsa ne yake ɓata ƙasa ba, sai mu dukanmu zunubinmu ne, har da su waɗanda ba kwa iya gaya wa ɗin, waɗanda ba kwa ce musu satan kuɗin ƙasa bala'i ne, shine ya haifar da duk wannan bala'in da muke ciki. Idan kun zama haka, to kun zama khairu ummatin ukhrijat linnasi, kun zama mafi alherin al'umma da aka fitar. Ba na so in faɗi suna, amma dai kun san da wa nake. Na ji wani ya ce wallahi dukkanmu sai Allah ya tambaye mu, kai shugaban majalisa kai ne na farkon da za a tambaye ka. Ku dinga faɗan irin wayannan maganganu. A samu waɗanda su dinga gaya wa shugabanninmu cewa Allah zai tambaye su.
Yes, kuma Allah zai tambaye ku. A cikinmu nan gaba ɗaya, in anan za a fara tambaya, ni za a fara tambaya, tunda ni ne liman. Amma a Najeriya, in aka tara Najeriya, babbanmu za a fara tambaya. A ce ya aka yi aka kwashe 'ya'yan mutane, kana ina aka kwashe su? So da haka mutane da ansa. Ba wata ansa da za ka gaya wa Allah saboda ya fi ka sani, amma zai tambaye ka. Saboda haka idan muna so kuma mu hana wannan abu, sai mun ajiye kowane bambance-bambancen da ke tsakaninmu, mun dawo mun fuskanci maganar garkuwa da 'ya'yan mutane, kashe mutane, fyaɗe ma mata, karɓan kuɗin mutane, wane ne, duk abin da yake mara kyau ɗin nan, sai mun haɗa kai gaba ɗaya, babu bambancin jam'iyya a cikin shi. Ba magana jam'iyya ake yi ba. Idan 'yan siyasa suka dawo suna gaya mana cewa laifin jam'iyya A ne ko laifin jam'iyya B ne, wallahi za su jefa mana mummunan tunani, saboda za mu ce haɗa baki suka yi suke yi. Domin rashin tsaron nan ba a jihar jam'iyya mai mulki ko mara mulki ake yi ba, a duk jihohin arewa ake yi. To sai aka fara ce mana, a ai akwai 'yan jam'iyya kaza su ne suka ɗaure wa 'yan ta'adda gindi. A to shi kenan, yanzu tuhuman nan fa da aka fara yi ana cewa manyan arewa suna da hannu dumu-dumu a kashe mu da ake yi, wasu daga cikin manyan arewa, ba duka ba, wasu daga cikin manyan arewa su ke ɗaukan nauyin ta'addancin nan. To wannan magana fa kuna nema ku tabbatar mana ita. Don haka ku yi ƙoƙari, na san Allah ya muku albarka, manyan arewa, Allah ya muku albarka. Duk Najeriya ba mutanen da Allah ya ba su mabiya kyauta kamar 'yan arewa. Allah ya ba ku mu, sai yanda kuka yi da mu. Duk gangar da kuka kaɗa mana ta siyasa, muna iya mutuwa a cikinta. Don Allah wannan bai ishe ku ba? Me kuke so da mu kuma? So kuke kuma ku dinga yin gunduwa gunduwa da naman mu kuna farfesu da shi? Ko me kuke so? Mun yadda zaɓe ya zo mu zaɓe ku, mun yadda in ba a baku ba mu mutu dan ba a baku ba. To me kuke so bayan wannan? Tsakani da Allah, me kuke so a gare mu? Ku fito ku gaya mana me kuke bukata a wajenmu. Idan mun lalace ko 'ya'yanmu sun lalace suna ɗaukan makami, me kuka yi a kan gyara mu? Ko ba ku da haƙƙi, ba mu da haƙƙi a kanku kamar yadda ku kuke da haƙƙin mu muku biyayya mu zaɓe ku? Mu ba mu da haƙƙi a kanku ne? Wannan shine abin da ka dole a haɗu da malaman kaza da malaman kaza da malaman kaza, duk a haɗu a dubi ayar Alƙur'ani da ta ce walmuminuna walmuminatu ba'duhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari. Tukun sannan aka ce wa yuqimuna salata wa yutu zakata wa yutuna zakata. Ko sai da aka ce suna taimakon juna, muminai suna taimakon juna. Me yasa muminai, malamanmu da shugabanninmu ba za su haɗu guri guda, ko da ba za su iya samo mafita ba, mu ji su gaba ɗaya sun haɗu sun ce suna neman su tattauna ya za a yi su samo mana mafita? Abin nan fa mu ya ishe mu, gaskiyar magana ya ishe mu. Sai da aka ce su haɗu, muminai suna haɗuwa suna taimakon juna, suna umarni da kyakkyawan aiki, suna hana mummunan aiki, sannan aka ce suna tsayar da sallah. Mu kuma mun yadda mu tsayar da sallah kuma 'ya'yanmu su ɗau bindiga su ƙona gari.
Sai sun gama ƙonawa mu zo muna cewa la haula wala quwwata, ai ya kamata, menene mu hana 'ya'yanmu. Na sha gaya muku, wallahi masu bindiga a cikin jejin nan ba su kai hatsarin na cikin gari da ba su ɗau bindigar ba tukun. Ka je kowace unguwa a arewa za ka ga potential 'yan Boko Haram, potential 'yan ta'adda, matasa majiya ƙarfi, ba karatu ba sana'a. In kuka cika damun su ma su zo wai su yi shara. Wai aka zo aka ce akaramakallahu, 'yan shara sun fito, sai ce to alhamdulillah, barakallah, ai haka ake so. Ce a'a malam, masu adda ne za su buge mu. Ya ce subhanallahi, ita ce sharar. Ko ba haka ne yake faruwa a arewa ba? So da haka dole mu yi ƙoƙari mu gyara wannan abin. Kun san inda matsalar take? Matsalar guda ɗaya ce fa. Idan ba mu yi abin da ya kamata ba a ƙasar nan, ina fatan dai lokacin bai riga ya yi ba, Allah zai la'ance mu ne kamar yadda ya la'anci Banu Isra'il. Allah ya ce lu'inan lazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam zalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu ya'malu. Wannan labisa ma kanu yaf'aluna. Waɗannan ayoyi guda biyu suna gaya mana labari ne na Banu Isra'ila cewa an tsine musu tun daga harshen Annabi Dawud, ma'ana tun lokacin Annabi Dawud. Annabi Dawud ya ce Allah ya tsine muku. Suleimanu ɗansa ya zo ya ce Allah ya tsine muku. Duk annabawan da suka zo suka dinga tsine wa Banu Isra'ila har zuwa lokacin Annabi Isa ba a daina ba. Laifin me suka yi? Zalika bima asau, saboda sun saba wa Allah. Wa kanu ya'taduna, kuma suna ƙetare haƙƙin bayin Allah. Haka kawai bawan Allah bai ci ma wai yaran nan 'yan shekara 10 da aka kwashe su, da ka gansu lokacin da aka zo karɓansu a gidan gwamnatin Katsina, in dai a zuciyarka akwai ragowar tausayi, wallahi sai ka yi hawaye. Wani yana tafiya yana tangaɗi, a ce maka kai kaman yanzu ka yi tunanin kai da ƙarfinka ɗan shekara 40 ko fiye da haka, a ce maka za ka yi tafiyar awa 10 cikin dare, kuma wani na binka da bindiga da bulala. Bayan sun gaji kuma wai aka zaunar da su ana ƙirga su kaman shanu. Ko da yake wasu sun ce shanu fa sun yanzu a Najeriya sun fi mutane daraja, haka wasu suka ce. Ni ko na ce a ba dai a Najeriya ba, sai dai a arewa. So da haka suna ƙetare iyaka Banu Isra'il, ƙetare iyaka. Kaga an ce kanu a zalika bima asau, saboda sun yi zunubi, sun saba wa Allah. Wa kanu ya taduna, itida ko shine ƙetare haƙƙin bayin Allah, suna shiga haƙƙin bayin Allah. Yanzu ka duba cikin yaran nan, ƙila akwai wanda baba shi ta kai ta wuce shekara 50, ƙila kuma ta fara kamuwa da hawan jini. Kawai sai aka zo aka ce an sace gabanta, in ya haɗi yanzu ba san yaya level ɗin hawan jininta ba. An cuce ta, an cuci mutane da dama akan wannan abu. So da haka dole mu tashi mu dinga magana muna cewa a daina wannan abu. Yanayin da muke ciki ya sanya yanzu idan na faɗa na ce akwai matsala, sai wani ya ce to me mafita? Mafita shine mu ɗauki hadisin Abu Sa'idin al-Khudri.
Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi sallama ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, wanda ya ga mummunan aiki daga cikin ku to ya canja shi da hannu. Fa in lam yastati, in ba zai iya ba, fa bilisanihi, to yayi amfani da bakin shi ya ce abun ba kyau. Fa in lam yastati, in ba zai iya ba, fa bi qalbihi, to ya kyamaci abun a zuciyarsa. Sai manzon Allah ya ce wa zalika adaful iman, wannan shine mafi raunin imani, a ce ba za ka iya buɗe bakinka ka yi magana ba. To kasancewar an yi magana da hannu, kada wani ya yi tsammanin cewa muna goyon bayan ɗaukan doka a hannu. A'a, yaya abin yake? Ya za a fassara wannan hadisi? Mu mun ɗauki fassarar al'imamun Nawawi a cikin littafinsa Al-Minhaj sharhin Muslim, ya ce in za a fassara wannan hadisin sai an koma an dubi ƙa'idar shari'a. Ƙa'idar shari'a abin da ta ce shine gwamnati ita ce take da hannu. In ka ga mutum maƙocinka ba ma'aikacin gwamnati ba da zungureriyar bindiga, sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ko ba haka ba? Ko da ma'aikacin gwamnati ne amma masinja ne a wani ofis, ka gan shi da bindiga, ai akwai matsala. Bindiga ta waye? Ta gwamnati ce. Gwamnati ta ba wa soja, ta ba wa 'yan sanda, ta ba wa custom, ta ba wa civil defense, ta ba wa immigration, ta ba wa waɗanda doka ta ce a basu. To al'imamun Nawawi ya ce yin amfani da ƙarfi wajen canja mummunan abu aikin hukuma ne. Ba ni na faɗa ba, al'imamun Nawawi ya faɗa. Sannan sai ya ce yin magana kuma idan aka samu matsala, sai ya ce wannan aikin malamai ne. To yanzu malaman fa magana ma kusan sai to Allah ya sauke. Wasu waje aka ce wani me yasa nake magana, na ce to magana kuma aka hana ni magana ai yanzu an mayar da ni kuma ni ma mamu ne kenan tsakani da Allah. Amma ina liman a ce ba zan yi huɗu ba, ba zai yi. Ko kuma sai yanzu innal hamdalillah wa aqimu salata, kun san ita sallah ai ita ta kawo mu nan, ala gafarta malam. Yanzu magana ana kashe mu ake yi, ba maganan sallah ake ba, ana maganan ana hana mu sallar ne ma, za a hana mu sallar, za a hana mu mu yi ibada idan muka ci gaba da zama haka. So da haka maganar da muke faɗa mai sauƙi ce, ba ta da wahala. Cewa muka yi duk wanda aka ba shi aikin tsararren 'yan Najeriya to ya tashi ya yi aikinsa kawai, abin da muka ce kenan. Idan ba zai iya ba kuma ya bari a gwada wani, shi kuma a yaba masa abin da ya yi a baya. Kuma alhamdulillah an faɗi wannan a cikin majalisar dattawa. Waɗanda suka faɗa sun san kansu, muna musu fatan alheri, Allah ya musu albarka, Allah tabaraka wa ta'ala ya sa su jajirce sai an daina zubar da jinin ɗan Najeriya a Najeriya. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wato al-Imam an-Nawawi ya ce to wanda ya zama yana da rauni a addini, na farko shi bai iya shiga hukuma ba, bai kai ya shiga hukuma ba. Na biyu kuma ya zama cewa bai da ilimin da ya san menene zai faɗa, to ya ja bakin shi ya yi shiru, ya riƙe abin a zuciyar shi. Wannan shine raunin imani. Dole ne mu dawo mu zama muna gaya wa 'ya'yanmu ɗin nan da suke ɗaukan makami, wanda za mu hana shi ya hannu, ko kuma mu je mu gaya wa hukuma ɗana yana cikin 'yan bindiga kuma ƙarfe kaza yake dawowa. Inda duk 'yan Najeriya za su yi wannan, kana jin akwai wani ɗan ta'adin da zai ɓuya ne? Ba suna da iyaye ba, ba an san su a garinsu ba? A sanar da hukuma, ba wai kawai sai abin nan ba. Allah ya sauke. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi sallama a ƙarshe ya ba mu labarin wancan Banu Isra'ila, farkon abin da ya faru da su shine da sukan ɗan daure su ce wane ka ji tsoron Allah, To gobe idan mutum ya haɗu da mai saɓon kuma sai ya ƙi gaya masa, saboda yana fitowa da tuwo suna ci tare, saboda suna zama wuri ɗaya su yi hira, saboda yana ɗan san masa wani abu. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsine musu. Sai manzo Allah ya ce wallahi idan ba ku aikata haka ba kuna cikin bala'i. Dole ne sai kun riƙe hannun azzalimi ya daina zalunci. Dole ne sai kun kame hannun mai yin ba daidai ba ya daina yin ba daidai ba. Dole sai kun ɗauki mai rauni kun taimaka masa. Barin ƙarƙare da maganar Abubakar ne Siddiq. Lokacin da aka ce shine halifan manzon Allah, sai ya kalli sahabbai ya ce to a cikin ku duk mai ƙarfi shine mai rauni a wajena, sai na karɓi haƙƙin wani da ya karɓa don in nuna masa bai da ƙarfi in ya taɓa haƙƙi. Sannan mai rauni a cikinku shine mai ƙarfi a wajena, don wallahi sai na karɓa masa haƙƙinsa. Kun yi zaɓe, menene aka gaya muku? Barin ce me muka gaya muku, me muka gaya muku lokacin zaɓe saboda shi za ku yi zaɓen? Ba addini ba? To Abubakar menene shi? Jagora ne a addini ko ba jagora ba? To duk wanda aka zaɓe shi da sunan musulunci, idan bai mai da mai rauninmu mai ƙarfi, ya mayar da mai ƙarfinmu mai rauni ba, ya cuce mu.